Ko bido wanda zai ɗau ruwa a gidan shi bai da, in ya fita ruwan titi kawai ke sha. Kuma irin muninsa Julaibib ya kasance. Annabi kullum ya gan shi, "Julaibib, ba za ka yi aure ba?" Zai ce da shi, ya ce, "Ni wa zai aurar da ni?" Don tsabar muni. Ka yi aure, Julaibib. Ana cikin batun auren Julaibib, sai kurin aka ji wani sauti mala, ashe yaƙi ya ɓarke, arna da sun tunkaro. Kurin Julaibib malam, ta nan kurin ya tsallake malam, ya je yaƙi malam. Da aka dawo sai manzon Allah ya ce akwai wanda babu su fa. Aka ce kowa na nan, akwai wanda babu ku nemi, aka ce kowa na nan, aka zo Julaibib bayana. Da aka je can aka nema, aka ga Julaibib ya kashe arna shidda ga suna a yadda tukun suka kashe shi a yadda. Allahu akbar. To dan wa musulmi, tsoron Allah da bin Allah, wannan shine mutum, kuma mai haka din shine abokin tafiya dan wa musulmi. Ba wani dukiya ko wani asali, wani duk wannan tarkacen jahiliya ne wanda kan mu ya rashe dan ya shigar da waɗannan ababen a cikin mu. Wallahi za mu je mu ga addinin mu ba irin ne agun Allah subhanahu wataala. Allah sa mu gane. Wa anha qalat raja'a ilayya Rasulullah sallam min janaza bil Baqi'. Manzon Allah ya zo guri na, Aisha ke cewa an binne wani mutum a can a Baqi'. Baqi' ma'ana makwantan sahabbai, tana dab da masallacin manzon Allah, ba nesa. Wa ana ajidu suda'an, kuma ina fama da ciwon kai. Aisha, ina fama da ciwon kai. Wa aqulu wa ra'sa, nake ce wayyo kaina. Faqala bal ana wa ra'sahu. Annabi ya ce bari ni ma haka din, ma'ana dan ya jiya mata daɗi malam. Ka san matarka in ka ganta cikin wannan, in dai akwai ƙauna tsakaninku, in dai ta yi rashin lafiya, kai ma ka yi rashin lafiya. Amma malam, in ta yi rashin lafiya, kai ga kanan ba ruwan, kana cin abinci, kana jan girki malam, to wallahi ƙauna soyayyan ba gaskiya bace, ba gaskiya bace malam. Dan in ta rashin lafiya, dole ka yi rashin lafiya. Wannan shine soyayya ta gaske. Amma ta rashin lafiya malam, kana ta handama kwanon duk ka ci haka lashe kai malam, wannan ya kamata ita ta ɗau darasi ta kai wannan mutumin aski yana ƙauna ta, wannan babu ƙauna a ciki. Don in kana ƙaunar mutum malam, in yi rashin lafiya, kai ma za ka yi rashin lafiya. Haka annabi ya ce musulmi suke kamar gangan jiki ɗaya ne. Idan yatsa ɗaya tana ciwo, gangan jikin duk yana amsa, ko dai yatsa kawai, duka gangan jiki ma. To haka musulmi suke malam. Wannan musulmin da ne fa, musulmin yau masalih ya yi yau a cikin lamarinsu. Sahabi a da an bai ga ɗan uwansa bai iya ma cin abinci malam, zai ɗau kwano da tire ya zo masallaci yana neman ƴan uwansa malam, bai iya cin abinci. Mu hoyo ya muke? La haula wala quwwata illa billah. Yau zaka ga ɗan uwa musulmi, ko ka zo guri dan tsabar rowa malam, ban fidda abinci, sai ka tashi ka tafi. Musamman abincin mai daɗi ne, an yi kaji da zabbi da fanke malam. Kurin zaka kawo mini ruwa da wani wannan kurin ka saboda ya ta ciccije ni har an tashin tafiya ta. Ba za a huddo min wannan abin ba, amma wani miyan kuka da wanda wuri zaka huddo. Kuma na daga cikin imani ka soma ɗan uwanka abin da kake soma kanka. Wannan shine musulunci malam. Amma Islam yanzu malam a makogoro yake malam, galiba makogoro yake, ba fahimci musulunci ba. Kuma shi Allah yana son musulmin da suke ɗabbaka musulunci malam, musulmin da a aikace ake gansu musulmi. Amma Allah ba son musulmin da wa baki ne kawai musulmi, amma a aikace babu musulunci a cikinsu. Allah baya ƙaunar irin wannan mutane, kuma baya taimaka ma irin wannan mutane, baya taimaka ma irin wannan.